Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkan lamari. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne Ko Buri. Yau kuma ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ruɗi Ne Ko Buri, littafi na huɗu. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labari. Ranar da suka cika sati 3, Maryam tana zaune a bakin gado tana baima Fatima nono. Mu'azzam yana zaune a kan kujera yana kallon su cikin sha'awa. Maryam ta ɗago ta kalle shi cikin murmushi ta ce da shi, "Ya dai?" Mu'azzam ya ce mata, wai dole ne idan mace ta haihu sai ta kwana 40 kafin ta koma ga mijinta? Maryam ta yi ‘yar dariya, sannan ta ɗago ta dube shi ta ba shi amsa. Ta ce da shi, labule al'ada ce kawai, amma akwai hikima a ciki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Hakan zai sa mace ta warke kuma ta mai da jikinta. Mu'azzam ya tashi daga kan kujerar da yake zaune, ya koma kusa da ita ya zauna, ya sanya hannunsa ya riƙe nonon da jaririyar take sha. A cikin kunnenta Mu'azzam ya raɗa mata, "Ni fa haƙurina ya fara ƙosawa." Maryam ta ɗago ta kalle shi, suka kalli juna cikin idanu. Ta ce masa, "Ai na riga na lura da hakan tun shekaran jiya, amma ai mun kusa yin 40, tunda yau fa satin mu 3." Mu'azzam ya ce da ita, "Sati 3, kin ga kuwa nan da kwana 9 gaskiya akwai yawa." Maryam ta dube shi tare da faɗin, "Kwana 9 ko kuma kwana 19?" Mu'azzam ya zaro idanu tare da rungume ta, ya ce da ita, "To ni dai gaskiya a san yadda za a yi da ni yau, domin ba zan iya rantsawa ba." Inna Lara ce ta turo ƙofa tare da sallama, tana shigowa ganin halin da ta sami su Mu'azzam a ciki. Kunya ta lulluɓe Inna Lare, cikin sauri ta juya ta koma. Maryam ta dubi Mu'azzam tare da faɗin, "Kaga ka sa Inna Lare jin kunya." Mu'azzam ya ɗago ya dubi ƙofar ɗakin, duk idanuwansa sun bi sun ƙanƙance. Ya ci gaba da magana tare da faɗin, "Allah ya sa ta sa baki akan ki dawo min." Maryam ta ce da shi, "Tabdija, kai ma ka san zai yi wahala." Miƙewa Mu'azzam ya yi tare da faɗin, "To a zo a yi min wanka." Maryam ta ce da shi, "To ni da kai wane ne zai fara wanka? Ni ga ruwan wanka na can an kwashe." Mu'azzam ya ce da ita, "To shikenan, ni idan zan kwanta sai ki zo ki min." Maryam ta ce masa, "To shikenan, sai na zo." Abin da ke baiwa Maryam mamaki shine yadda Mu'azzam ya kasa haƙuri ta cika kwana 40. Maryam ta so ta cika kwana 40 domin ta gyara masa kanta yadda zai yi murna sosai. Maryam ta so a lokacin duk da Mu'azzam ya da mata ya sami gamsuwa sosai. Don haka Maryam ta ware kuɗi masu yawa wanda ta baiwa Anti Asma'u, wanda za a yi mata sayayyar kayan gyaran jiki. Kayan da Maryam ta bayar a haɗa mata su ne wanda suka shafi matsi, turaren ƙamshi mai fusgar miji, da tsimi haɗin gaske da duk wani abu da mace take buƙata. Sun yi magana da Anti Asma'u ba za a kawo mata kayan ba har sai ta je yawon 40 za ta taho da su. To sai dai babbar matsalar yanzu gashi ta lura cewa Mu'azzam ba zai taɓa bari ta yi 40 ba. Maryam ta ɗauki waya ta kira Anti Asma'u, bayan sun gaisa ta ce da ita, "Anti, masoyin mijina fa ba zai bari na yi kwana 40 ba. Na yi iya bakin ƙoƙari na ganin hakan ta yiwu, amma sam na ga abin ba zai yiwu ba." Anti Asma'u ta ce mata, "To shikenan, gobe zan turo miki da goron tula sai ki fara ci." Maryam ta yi ‘yar dariya tare da tambaya, "Menene kuma goron tula?" Anti Asma'u ta ce mata, "Wani ɗan ice ne mai matuƙar amfani. Idan har kina cinsa, ni'imarki ba za ta taɓa ɗaukewa ba, sai dai idan kin gwada shi kin ga yadda yake amfaninsa, sannan kuma zai sa ki ciko." Maryam ta ce mata, "To shikenan, ki aiko min da shi in fara ci, ina so na yi kamar sati ɗaya ina amfani da shi kafin na koma masa. Sauran kayan kuma sai yaushe?" Maryam ta tambayi Anti Asma'u. Anti Asma'u ta ce da ita, "Zan yi ƙoƙari na haɗa miki a cikin wannan satin, domin dama na riga na saki jiki ne kan cewa sai kin yi 40." Sun yi sallama tare da kashe wayar akan cewa za ta karɓi goron tula a wannan sati ta sha ta yi amfani da shi. Tunda goron tula ya shigo hannun Inna Lare, ta gyara shi ta jere shi a kan tire a gefen gado. Da zarar Maryam ta juya sai ta ɗauka ta jefa a bakinta. Har Inna Lare tana tambayar ta, "Menene wannan?" Sai ta ce da Inna Lare magani.
Ne na masu jego. Shi kuwa Ma'azam da ya tambaye ta sai ta ce da shi daga Zaria amma ta aiko mata. Magani ne na masu jego. Cikin kwana 3 Maryam ta kusa cinye mudu ɗaya na goron tila. Ranar da Maryam ta cika kwana 30, saƙon Mu'azzam ya shigo wayarta a lokacin suna zaune a falo suna kallon tashar Sunna TV. Suna zaune da su Inna Lare suna fira, kafarta wani ƙunshi ne irin na sirrin mata wanda ta sanya Inna Lare ɗin ta kunsa mata. Maryam ta buɗe saƙon ta karanta. Abin da Ma'azam ya turo mata a saƙon shine, "Mai, gaskiya yau zaki koma ɗakina domin na gaji da abota da filo. Ke man shiri na musamman kafin na dawo, 30 ta isa ba sai an kwana 40 ba. Ki shafa min kan mamana." Maryam ta shiru tare da tunani, lallai dole ne ta amshi masoyin mijin nata domin gudun kar ta juya masa baya tunanin ƙara aure ya ɗarsu a zuciyarsa. Sannan wani hanzari ba gudu ba, ya zama dole su shawarta da masoyin mijin nata ta yadda za su yi tsarin iyali domin gudun kar ta sami ciki ba tare da ta yaye 'yarta ba. Ma'azam bai shigo gida da wuri ba sai wajen kimanin ƙarfe 9. Tun bayan magariba Maryam ta kira shi domin bai saba kaiwa dare a wurin aiki ba. Ma'azam ya shaidawa Maryam cewa suna mitin, ba zai sami dawowa gida da wuri ba. Tun kafin Ma'azam ya dawo, Maryam ta fesa wanka ta ci kwalliya. Inna Larai ta dube ta tare da faɗin, "Jegon zamani. Wai ka ga mai jego ta ci kwalliya, ai dole ku ta samun gwarnai." Maryam ta sa dariya tare da faɗin, "Ina ai mazan ne, idan ka zauna da ƙazanta sai su ce za su ƙara aure." Inna Larai ta dube ta, "Ku kuma da tsoron kishiya ko?" Maryam ta sake dariya tare da faɗin, "Ina ai kishiya a bar tsoro ce. Kana zaune sai ta zo ta ƙwace maka miji. Kana ji kana gani babu yanda za ka yi da ita." Inna Larai ta ce mata, "Ai kuwa tana da amfani, ni yanzu ba gani ba, da babu kishiyar ta za a yi in zo nan na zauna miki?" Maryam ta ce mata, "Ai ina ni kuwa na tsani kishiya, san bani da buƙatar ta." Inna Larai ta ce mata, "Tab, ai kuwa gwara ki daina domin maza kullum cikin burin aure suke. Idan kika ga mijinki bai ƙara aure ba sai dai in ba hali ko kuma Allah bai ƙadarta masa ba, amma tabbas maza da burin aure suke mutuwa." Maryam ta ɗaga ido cikin mamaki ta dubi Inna Larai tare da tambayarta, "Da gaske Inna?" Inna Larai ta amsa mata, "Wallahi kuwa." Maryam ta ce, "Na shiga uku, gwara mu rabu da mijina ya ƙara aure. Allah ina roƙonka kada ka ƙaddaro wa mijina ƙarin aure don girman zatinka," Maryam ta faɗa. Dariya Inna Larai ta sa tare da faɗin, "Kai, gaskiya yaran nan kuna da abin dariya. To menene na tsoro a kishiya? Ni lokacin da baban su Fatima zai ƙara aure, san bai gaya min ba. Sai ji na yi an shigo gidan ana buɗa wata ranar Juma'a kuwa da daddare ba zan manta ba. Ana tambayar ina ne ɗakin. Maryam ta dafe ƙirji tare da zaro ido tana kallon Inna Larai. Ta sake ta tambayi Inna Larai, "To yaya kika yi, Inna?" Inna Larai ta ce da ita, "To ya kuwa zan yi, haƙuri kawai na yi. Ba gashi yanzu komai ya wuce ba?" Maryam ta ce, "Tabɗi, ai kuwa inda ni ce wallahi sai dai ya sake ni." Inna Larai ta yi dariya tare da faɗin, "Ke dai ki addu'a Allah ya haɗa ki da ta gari. Da ni na yi haƙuri yanzu ba gashi muna zaune kowa da 'ya'yansa ba. Ni dama sana'ar ƙuli-ƙuli na da mai na sa a gaba." Maryam ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Sannu Inna." Suna zaune suna fira a falo, Khalil ya ce, "Dama innar ki karta tafi, tuwonta yana da daɗi." Mu'azzam ya ce, "Gaskiya ki daure ki koyi tuwon alaban nan da Inna Larai take yi, ni ma yana yi min daɗi." Maryam ta wurga goron tula a baki tare da faɗin, "Zan koya ko don kai Lovely." Khalil ya ce, "Mami," ta kalle shi, "ina jin ka. Wai ke komai Lovely?" Suka kwashe da dariya ga baki ɗaya. Ma'azam ya miƙe tare da faɗin, "Mai, zan je in watsa ruwa." Maryam ta miƙe tare da faɗin, "Bari na je na duba mama, lokacin bata nono yayi." Inkiya Mu'azzam ya mata da idanu alamar ina jiranki. Suna zaune a ɗaki tare da Inna Larai wanda a nan ɗakin ne suke kwana. Mu'azzam ya shigo, Inna Larai ta yunƙura za ta fita, ya ce mata, "A'a ina ba zama zan yi ba. Na zo in duba mamana ne, ina kuma so na yi mata sai da safe." Inna Larai ta koma ta zauna tare da faɗin, gatanan tana shan nono. Mu'azzam ya sunkuya ya dafa kanta tare da faɗin, "Sai da safe mamsi." Ma'azam ya sa kafa zai fita sannan ya ce mata, "Ina jiran ki mai."
Maryam ta saci kallon Inna Larai sannan ta ce da shi, ina zuwa. Ta tashi Inna Larai na kallonta tana ta famar fesa turare a jiki da kai. Daga bisani Inna Larai ta ce da ita, Maryam ba dai har zaki koma ba. Ta ce mata a'a, magana za mu yi a kan jikin babansa. Maryam ta ji tausayin masoyin mijin nata yadda ta ga jikinsa har rawa yake yi yana bari. Don haka ta amsa roƙon da ya mata na ta tsaya ta kwana da shi. A kwance suke ya raɗa wa Maryam a kunne yake cewa, na taɓa ji wani yana cewa idan mace ta haihu raguwa take, amma ke sai na ji kin fi da. Ta yi murmushi. Maryam ta ƙara yarda da aikin goron tula sannan ta ce da shi, ai abin baiwa ne, ba kowa Allah ke bawa baiwar hakan ba. A fili Ma'azam ya ce, na gode wa Allah da ya mallaka min mace irinki. Kashe gari da safe Maryam ta murje idanunta ta shiga ɗakinta tana ɗan sosa kai. Ta ce da Inna Larai, ina kwana? Inna Larai ta ce, ba zan amsa ba. Kin bi mijinki kin rabu da 'yar malekiyar 'yarki a nan, ta kwana tana ta famar rigima. Maryam ta nufi gefen gado inda ta je ta zauna ta ɗauke ta tana faɗin, kin yi rigima mamana. Daga nan ne sai Maryam ta zauna sannan ta dubi Inna Larai ta ce mata, ba laifina ba ne Inna, shine ya takura akan wai in kwana. Inna Larai ta ce mata, to a dai tausayawa 'yar jaririya, kar a yi mata ƙani ko ƙanwa da wuri. Maryam ta zaro ido tare da faɗin, tab ina ai ba zan yarda ba, tsari zan yi. Inna Larai ta ce mata, a'a kar ki soma daga haihuwa biyu ki ce za ki yi tsarin iyali. Ko da yake na riga na san ma mijinki ba zai yarda ba. Tun daga wannan ranar kullum Maryam tana manne da mijinta. Inna Larai tun tana magana har ma ta gaji ta daina. Ranar da Maryam ta cika kwana 40 ta ce musu, to ni fa gida zan tafi. Maryam ta ce da Inna Lare, a'a ki bari mu tafi tare, ni ma zan je yawon 40. Inna Lare ta ce sam bata yarda ba, da ƙyar dai suka matsa mata ta ƙara kwana ɗaya, sun kuwa haɗa mata 19 ta arziki, zannuwa da sablai Maryam ta haɗa mata. Shi kuwa mai gidan ya bata kuɗi da kayan abinci, sannan ya sanya Atiku direba ya kai ta har gida. Sabon shafin soyayya Maryam suka buɗe ita da Ma'azam, ta manta cewa ɗanyen jego gare ta. Wata rana sun ci abinci Maryam ta dubi Ma'azam tare da tambayarsa, wai don Allah yaushe zan je Zaria ne? Ma'azam ya ɗago ya dube ta ya ce da ita, na ce ki haƙuri za mu je tare, ina sane da tafiyar. Bukata nake sai na gama saitin tafiyar Baba Egypt sannan sai mu tafi Zariyan gaba ɗaya. Maryam ta marara cewa Ma'azam, don Allah ka bar ni in tafi, in ka zo sai mu dawo tare. Ma'azam ya ce mata sam ba zan iya barin ki ba, ni kuma ki bar ni ni kaɗai. Ta ce da shi, da fa kana bari na. Ma'azam ya ce mata da kika ce, yanzu kuwa ba zan taɓa bari ki min nisa ko da na awa ɗaya ba. Ta tambaye shi to yaushe za mu tafi, ya ce mata bai wuce nan da sati ɗaya ba. Maryam ta ce masa to shi kenan. Cikin tsakanin satin Ma'azam ya kasance cikin shirye-shiryen tafiyar mahaifinsu. Shirye-shiryen tafiyar tasu ya haɗar da mahaifin nasa da kuma babban wansu. Za a tafi har da matar mahaifin nasa. Yanda Ma'azam ya shirya tafiyar, ana yi gobe tafiyar zai zo Zaria ya kawo su Maryam ya bar su a nan, sannan kuma ya koma Abuja. Bayan sun tafi sai dawo ya ɗauke su. A daren ranar Ma'azam yana bacci kimanin ƙarfe 1 dare. Ma'azam ya mafarki da mahaifiyarsu. Farkawarsa ke da wuya daga cikin wannan bacci sai ya ga kiran yayansu wanda za a tafi da shi domin jinyar mahaifin nasa. Ma'azam ya razana sosai da ganin wannan kira, ya ɗaga wayar jikinsa a razane. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za mu kammala wannan littafi. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.